Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 14. Watan ta farkon 10 ya auri ta biyu, sannan ta biyun tana da watanni 5 ya auro ta uku. To da kansa dai bai tunkari baban nasa da magana auren ba, tunda ya san yadda aka yi da waccan. Sai ya je wajen kanin baban nasa, wanda shi ma ya masa faɗa sosai. Ya ce nawa yake da yake ta tara mata haka. Ya nuna masa shi fa yana son yarinyar. Gudun kada a yi abin kunya ya sa ya shige masa gaba, aka yi wancan ɗin ma. Ba daɗewa kuma ya sake ta. To yanzu saura su biyu, shine yake son ƙarawa da ke. Uncle da kika gansa idansa idan mace, kuma baya kula munana, ya fi son kyawawa kamar da yake. To abin da yasa kika ga na nuna bana son alaƙar ku, saboda a yanzu da wuya ya samu wanda zai ɗaura masa aure. Dan har saɓani aka samu da ƙanin baban nashi saboda ya saki matar da ya masa jagora gurin aurenta. Ya ce kada ya kuma neman sa akan magana aurensa. To gurin wa zai je? Bai isa ya tunkari mahaifinsa ba, dan ba zai saurare shi ba. Duk da na bashi lambar ki, na so na katse alaƙar taku dan kar ta yi nisa. Sai na ga lokaci ɗaya abin naku yayi ƙarfi. Ta yi shiru tana sauraron Shamsiya, duk jikinta yayi sanyi. Amma Shamsiya, duk kin san haka, me yasa kika bashi namba ta? Kwaɗayin abin da zai bani, ta faɗa a ranta. A fili kuwa ta yi shiru. Ta ji ringin ɗin wayarta, ta ɗauko ta daga jaka. Namban Nura ta gani. Da sauri ta dubi Shamsiya, shi yake kira na. Ɗaga mana. Ta daga tare da sallama, suka gaisa. Jiya mun yi magana da dadinki, ya ce na turo. To ɗazu mun yi magana da dadina. Ya ce tunda yanzu muna dab da azumi, bayan sallah za a turo a yi magana. Idan kin je sai ki sanar da su. Tam, shi ne kawai abin da ta ce da shi, don ita kam jikinta ya yi sanyi da lamarinsa. Bayan sun kashe waya ta sanar da ita yadda suka yi, ta yi murmushi, ta ce to Allah ya sanya alkhairi. Sai dai a ran Shamsiya ta san ƙarya yake yi, dan dadinsa ba zai taɓa sauraron sa da magana aure ba. Ya faɗi hakan ne don kawai ya samu lokaci gurin shawo kan ƙanin babansa, akan ya yi masa jagora a yi auren. Duk da cewar ba wani son Nura take yi ba, sannan maganganun Shamsiya sun kashe mata jiki. Amma fa a ranta idan ta hango kalar daular da za ta shiga idan ta aure shi, sai ta ji daɗi a ranta. Tana zuwa gida ta sanar da dadinta yadda suka yi da shi, na cewa bayan sallah zai turo. Ya ji daɗin hakan. Hajiya dai ta yi shiru, amma san ba ta son wannan Nuran. A ranta Ahmad take so, dan dai an fi ƙarfinta ne, ta bi su da Allah ya sanya alkhairi. A ranar dai so mu zuwa gidan hira, dan daɗi ya ce bai yarda ta ƙara fita da shi ba, su dinga zuwa gida suna hira. Sanda ta yi masa maganar matansa, ya ce kada ta damu, gidanta daban zai bata. Ya ɗauko wayarsa ya nuna mata wani haɗaɗɗen gida, ya ce a nan za ta zauna. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, dama matsalar ta kishiyoyi, to an ce gidanta daban, ba shi kenan ba? Yau saura kwana 2 ɗaurin auren Musti, da wuri ya shigo Katsina, sanda ya zo Anti Fati tana asibiti, don ranar ma aikin kwana ta yi. Ɗaya ɓangaren da aka gina ya kalla, ya ce anti kuɗi aka samu haka take gini? Ya mata waya yana sanar da ita ya iso. Sanda ta dawo ɗakinsa ta nufa, yana tsaye yana ɗaura agogo zai je gurin Musti, ya juyo yana dubanta. Anti, sannu da zuwa. Kai ne da sannu da zuwa ai, kai da kai doguwar tafiya. Suka gaisa, sai ina, gurin Musti zani, yana ta mita wai ban zo da wuri ba. Gashi ni ne babban abokin ango. Zan je in ji shirye-shiryen da ake yi. Anti Fati ta gyara tsayuwarta. Ni fa na kosa in ji yarinyar da ka tsayar. Yana murmushi ya ce zan gaya miki ne, amma bari na dawo don ba mu gama daidaitawa ba tukunna. Idanunta a kansa tana mamaki. Ba ku daidaita ba kamar yaya? Sai dai na dawo zan sanar da ke anti. A sanyaye ta ce a dawo lafiya. Sai bayan isha'i ya shigo gidan, anti ce da mijinta a falo da hankalinta na kan kanin nata. Tana jiran dawowarsa don ta ji wace ce wannan wanda yake so a Katsina. Ta daɗe tana tunani sai dai ta kasa gano ko wace ce. Ta wani gefen tana fatan Allah ya sa ya ce Ummul Khairi ce. Dan duk a yaran gidan Baba Ƙarami babu mai hankali da nutsuwar yarinyar. Ta san yana yawan zuwa gidan, wataƙila ganin hankalinta ya sa ya ji yarinyar ta kwanta masa. Tun da ya doso gidan yake jin gabansa yana faɗuwa, yana fargaba sanar da anti yarinyar da yake so, dan ya san anti ba ta son Aisha, da wuya ta yadda ya aure ta. Ko da kuwa ita Aishan ta amince, to amma ya zama dole ya sanar da ita, sannan zai iya bakin ƙoƙarinsa don ganin antin ta amince, tunda ya san tana son abin da yake so. Da sallama ya shigo falon ta ɗago kanta tana amsawa, ta dube shi tana murmushi, sai yanzu? Eh wallahi, tunda na fita zirga-zirga kawai muke yi, yanzu na samu kaina. Ya gaida Alhaji Ya'u ya amsa, yana faɗin ai zirga-zirga yanzu kuka fara. Tunda kai ne babban abokin ango, kaga komai sai da kai ai. Bari a zubo maka abinci. A'a, na ci abinci. Ya miƙe yana faɗin bari na je na ɗan watsa ruwa. Anti ta ce fara sanar da ni surukar tawa, duk na ƙosa na san wace ce wannan. Yana murmushi sun kuyar da kansa. Alhaji Ya'u yana kallon sa ya ce, ka ce kai ma abin ya zo. Tukuna dai ba mu gama tsaye da magana ba tukunna. Oke, to Allah ya sanya alkhairi, ya amsa da amin. Mhm, ina jin ka.
Anta Aisha ce fa. Aisha, ta fito da ido. Wace Aishan? Ta gidan Baba Ƙarami. To kada na kuma ji, dan ba za ka aure ta ba. San bai yi mamaki ba, dan ya san za ta faɗi haka. Ya sunkuyar da kai. Ta ci gaba da faɗin, duk matan duniya nan ka rasa wacce za ka aura sai Aisha? To ba za ka aure ta ba. Alhaji Ya'u ya katse ta. Haba Fatima, sai cewa kike yi ba zai aure ta ba. Shin ke ce mai zama da ita ko shi? Ita ma ta katse shi. Shi ne mai zama da ita, amma Aisha bata dace da shi ba. Shi kansa yaudarar kansa yake yi dan ya san yarinyar tafi ƙarfinsa. Sannan ko da ita ta ce masa za ta aure shi, wallahi yaudararsa take yi, ba aurensa za ta yi ba. Kai Ahmad, sanar da ni yadda kuka yi. Bai ɓoye mata komai bai sanar da ita komai tun daga farko har ƙarshe. Anti Fati za ta yi magana, Alhaji Ya'u ya katse ta. Ahmad, zancen antin fa yana neman fitowa. Dan a tunanina wannan magana taka ta nuna ita fa yarinya bata amince ba. Sannan babu wani alamu na nuna cewa za ta amince. Sannan ta ce maka ma tana da wani. Haka ne, amma ni ina zaton ƙarya take yi da magana wani ɗin nan. Alhaji Ya'u ya shiru, dan ya lura Ahmad ya yi nisa akan san Aisha, da wuya ya juyo. To Ahmad, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya amsa da Amina na duban anti. Babu alkhairi a aurensa da yarinyar nan. Yarinyar da bata da tarbiyya, wadda bata ganin mutuncin kowa, bata ɗauki talaka a matsayin mutum ba. Ga muguwar shiga, ba za ka taɓa cewa 'yar musulma ba ce. Haba Ahmad, sai ka ce wanda aka yi wa baki? Duk matan garin nan ka rasa wanda za ka aura sai ita? Ga yarinya 'yar mutunci. Alhaji Ya'u ya katse ta, to ba ita yake so ba, shi ga wanda yake so. Ba kuma zai aure ta ba ba? Ta faɗi tare da tashi ta fice. Da kallo suka bi ta, idan Alhaji Ya'u a kansa, sai ya ji ya bashi tausayi, dan ya lura ya kamu da yawa. Kaga, ka kwantar da hankalinka, zan mata magana insha Allah. Ka san tana da sauƙin kai, zan shawo maka kanta in Allah ya yarda. Sai dai Ahmad, kai ma baka gudun ɓacin rai. Tunda yarinyar nan bata amince maka ba, ka haƙura mana. Ya gyara zamansa. Zan haƙura a lokacin da ta furta cewa bata sona. Wallahi zan haƙura da ita. Dufa abin nan bata ce min bata sona ba, sannan ta kasa furta hakan. Wannan yasa na ji ko ɗan yaya ne da sona a ranta. To ka dai ci gaba da addu'a kawai. Ina yi. Duk yanda Alhaji Ya'u yayi dan ganin ya shawo kan Anti Fati, ta ƙeƙashe ƙasa, ta ce Ahmad ba zai auri Aisha ba. Dole ya ƙyale ta. A ransa yana jin bata kyauta ba na hana shi auren wanda yake so, tunda ba ita za ta zauna masa da ita ba. Yau bai samu zuwa gidan Baba Ƙaramu ba, duk da cewar hankalinsa na kan Aisha, so yake yi kawai ya ganta, sai dai babu lokaci. Ya sa a ransa gobe kafin ya je gurin Musti zai je gidan. Da safe ya fito falo, yara na ta hada-hada zuwa makaranta. Suka gaida shi, idanunsa akan Anto da fuskarta babu fara'a ko kaɗan. Ya zauna yana faɗin, "Anti, ina kwana?" "Lafiya," ta amsa a taƙaice. Ya yi murmushi, a ransa ya ce, "Anti da ƙarfin hali? Ina ni zan zauna da matar, kuma a ce ba zan zaɓi wadda nake so ba?" Sai da yaran suka tafi ta kawo masa breakfast ɗinsa. "Anti, me kike ganin ya dace na ba Musti ne? Har yanzu fa ban bashi komai ba." Ta zauna tana dubansa. "Kai da me kai niyyar bashi?" Ya yi shiru, can ya ce, "Ban yanke abin da zan bashi ba. Amma 20,000 ya yi? Gaskiya yadda kake da Musti 20 ta yi kaɗan, amma ga 10 sai ka haɗa ka bashi 30." "Da kin bari na bashi hakan, ai ya san ba ƙarfi gare ni ba. Abin da nake da shi zan bashi. Ka karɓa sai ka haɗa ka bashi." "Ok, na gode." Ya karɓa ya sa aljihu, ya soma karyawa. Ya zaci anti za ta tada zancen jiya, bata masa zancen ba, shi ma kuma bai mata ba, dan yana jin tsoron ya ballo liƙi. Yau ba idan Alhaji Ya'u ya kuma san tas za ta yi masa. Sai da ya gama ya miƙe zai fita, "Ina za ka?" Idanunsa a kanta. Baya son sanar da ita inda zai je, sai kawai ya ce, "Gurin Musti mana, kin san anjima za a yi dinner." "Ok, to sai ka dawo." Ƙananan kaya ne a jikinsa, ya tare a daidaita sahu har ƙofar gidan. A harabar gidan ya tarar da ita ta fito za ta makaranta. Idanunsa a kanta cikin mamaki, don yau ya ganta da mayafi mai kauri kuma ta yafa shi. Ba kamar yadda ta saba ba da take ɗora shi a kafaɗa. Tun sanda Hajiya ta yi mata faɗa ta daina saka irin mayafan, take saka masu kauri, sannan kuma take yafa shi ya rufe jikinta. Ta buɗe mota za ta shiga ta hango shi, ta tsaya tana murmushi. Ya ƙaraso, shi ma murmushin yake yi, idanunsa a kanta. Sai dai ta ƙi yarda su haɗa ido. "Ka ƙaraso kenan." "Tun jiya ma na zo." "Shi ne sai yau za ka zo gidanmu?" Yana murmushi ya ce, "Ai jiyan nan ne gabaki ɗaya ban zauna ba. Muna can muna ta zirga-zirgar biki. Yau ma ba dan na zo yanzu ba da wuya ki gani. Amma ai gobe ɗaurin aure. Ana ɗaurawa da daddare aka kai amarya, ai shi kenan. Ina kwana?" Ta ce da shi. Ya amsa, "Lafiya lau." Da yanda ya so ta ɗan kalle shi ta ƙi yarda su haɗa ido. Ya sani tun ba yau ba, ba ta bari su haɗa ido. Ko lokacin da suke faɗa ma da tsiwata da wuya ta kalli idonsa. Ta shiga motar ta zauna, "Ko na zo ne rakiya ne?" Ya faɗa cikin zolaya. "Da ka hutar da ni da tuƙin nan, Na nake yi a gajiye, sai ka ce wadda ta yi wani aiki. Oke, bari na gaisa da su baba sai na zo mu tafi. Ta amsa masa da to, ta fito daga mazaunin direba ta koma gefe tana jiran fitowarsa. A falo ya tarar da Hajiya da Baba Ƙarami, ya ɗan rage tsaho ya gaida su, suka amsa a tare. Bai jima ba ya miƙe. Da sauri Hajiya ta ce, "Haka da wuri sai ka ce ana koraka?" Yana murmushi ce, "Za mu fita da Aisha ne, kada na tseda ta." "Oke, to Allah ya tsare." Ya fito da sauri, Hajiya ta bi shi da ido, a ranta tana faɗin, "Allah ka daidaita yarinyar nan da yaran nan." Ya buɗe motar ya shiga, dama mukullin yana muhallinsa, ya tashi motar. Tare da yin hon, Malam Idi ya taho da sauri ya buɗe masa ya fito. Sai da suka fito ya ce, "Ni fa unguwar su Musti zan sauka." Ta ce, "Ni fa sai ka kai ni makaranta." Yana murmushi ya ce, "Na ki wayan. Dan ki wuce da nisan nan zo ina neman abin hawa ko? A'a, ka je da motar, da daddare sai ka dawo min da ita." Idanunsa akan ta yake duban ta ya ce, "To ke kuma fa?" "Ba damuwa, za mu taho da Shamsiya a daidaita. Idan baba ya ganki a motar haya zai yi faɗa." "Ba zai yi ba idan na ce masa motar tana gurinka." "A'a, ni dai zan sauka, sai ki wuce da motarki." Ta ki yarda, dole biyan da take so ɗin. A inda ta saba ɗaukar Shamsiya a nan ta ce ya tsaya su ɗauke ta. Tunda ta shigo idanunta a kan shi, don ga baki ɗaya ya tafi da ita. "Ina kwana?" Ta ce da shi. Ba tare da ya dami ya kalle ta ba ya amsa. Shi dama bai damu da kallon mace ba. Ko da yake shi gaba ɗaya ma mace ba ta gabansa. Ya yi mamaki lokacin da Allah ya ɗora masa son Aisha, bayan ita bai taɓa jin son wata ‘ya mace a ransa ba. Har cikin makarantar ya shigo da su, Shamsiya ta fara fitowa. Ita ma har ta buɗe za ta fito ya ce, "Jimana." Ta juyo tana dubansa. Idanunsa a kanta ta kau da kai. "Ina maganar mu ta kwana ne?" Ta ɗan rage fara'arta. "Na zaci mun gama maganar nan ai." "Za mu gama dai, sanda kika yarda na sanar da baba." Ta fito tana faɗin, "Ba sai ka yi masa magana ba wallahi, gaskiya na gaya maka." Ta kalli agogon da ke ɗaure a hannunta. "Bari na je, saura minti 5 mu shiga aji." Ta wuce ya bi ta da kallo. Shi kaɗai ya san yadda yake jin yarinyar nan a ransa. A tsaye ta samu Shamsiya suka nufi ajin da za su yi lecture. "Waye wannan?" Cewar Shamsiya. "Yayana ne." Kai, amma gayan ya haɗu. Da sauri ta dube ta. A ranta ta ce, "Ina haɗuwa da kaya masu arha." A fili kuma ta ce, "Ko yayi miki ne?" Ta faɗa cikin gatsi. "Wallahi da zai ce yana sona zan amince." Tsayawa ta ta zuba mata ido. To ya kusa aure. Ita kanta bata san me yasa ta gaya mata hakan ba. Kawai tsinta kanta ta da gaya mata hakan. Cikin rashin jin daɗi ta ce, "To Allah ya sanya alkhairi." Ta amsa da amin. Daga makarantar gidan su Musti ya wuce, ya samu ana ta hada hada dinner da za a yi ranar. Musti ya gan shi da mota. Kamar ya so ya gane motar. "Mutumina, ina ka samo mota?" "Ta Aisha ce." Yana murmushi ya ce, "Ka ce ta Sahiba ce. Mu je mu kwaso kayan da za mu saka anjima." A hanya yake sanar da Musti yadda suka yi da anti. "Ahmad, anti fa gaskiya ta gaya maka. Aisha bata dace da kai ba." Ya rage fara'arsa. "Sai ku dinga faɗin wai bata dace da ni ba. Gashi ni ita raina yake so." "So daban, dacewa daban, Ahmad. Ya kamata idan za ka yi aure ka zaɓa wa ‘ya'yanka uwa ta gari, ba wai wadda nan gaba za su yi kuka da kai ba. Shin menene aibin Aisha ne? Ba ta da tarbiyya mai kyau. Yarinya akwai jiji da kai, ga rena talaka, uwa uba ga muguwar shiga. Ba za ka taɓa cewa ‘yar musulma ba ce." Ya ɗan rage gudu. "Duk abin da ka faɗa haka ne. Amma ba ka ganin dukkan abin da ka lissafo za ta iya canzawa nan gaba?" "Eh, za ta iya. Amma raina talaka wannan a jininta yake, zai yi wuya ta cire shi a ranta. Sannan kai ma wahalar da kanka kake son yi akan yarinyar nan. Ba ta amince da kai ba. Zai fa yi wuya ta amincewa aurenka. Ba wai dan ba ta son ka ba, sai dan kasancewar ka talaka." Ya fara murmushi. "An yi mai wuyan, Musti. Tunda har tana sona, dan kawai bani da shi ne ba za ta aure ni ba, da sauƙi. Kuma ni na daɗe da karanta hakan a tare da ita. Na san idan har hakan ne nan gaba za ta iya sona. Idan ta so ka nan gaba dan kayi arziki, aikin banza kenan. Ai idan kana son mutum ka so shi duk a yanda yake, ba wai don wani abin sa ba. Wallahi shi yasa nake girmama Maryam, wato matar da zai aura. Baka ga masu kuɗin da ke son ta ba, amma ta dage sai ni. Wanda ni ko ɗan aikin su ma ban kai ba. To kaga wannan shine soyayyar gaskiya. Musti, ko ma dai menene, ina son Aisha fakat. To Allah ya sanya alkhairi. Yauwa, abin da ya dace ku faɗa min kenan kai da anti. Amma sai faman kushe ta kuke yi. Ba za ka gane ba, Ahmad. Muna maka hangen abin da ka kasa hangowa ne. Yanzu kana cikin giyar soyayya, amma kila idan ta sake ka za ka gano abin da muke nufi. Yau ƙarfe 2 suka bar makaranta. Aisha ta lura Shamsiya sai sauri take yi. "Wai ke sauri me kike ta yi ne haka?" "Biki gare mu." "Biki shine babu gayyata? Kin san ni biki muddin za a yi dinner ina so na je." "Afuwa, ban sanar da ke ba, bikin cousin sister na ne Maryam. Jiya aka yi kamu, yau dinner, gobe ɗaurin aure da yini da kai amarya." "Ba ki gaya min ba, ai da na je dinner," ta faɗa tana murmushi.
Ta ce yau ma za ki iya zuwa ai, tunda pass ɗin ma duka suna gurina, ni nake ba da shi. Amma shine baki sanar da ni tun da wuri ba? Ai kin san kin ban labarin abin da Daddy ya yi miki akan magana zuwa dinner, shi yasa ban miki magana ba. Dan na ɗauka ya hana ki zuwa ne ga baki ɗaya. Bai hana ni ba. Shi dama kaiwa dare ne baya so. Ta buɗe jakarta ta ɗauko pass ta miƙa mata, ta karɓa. Tana faɗin ki ce yau za a girgiza kenan. Dama na jima ban yi rawa ba. Tana dariya take faɗin wake bayan ki baya ciwo? Ba wani ciwo. A gida ma ni kaɗai nake kulle ƙofa na kunna kiɗa na ci rawa ta na ƙoshi. Ta faɗa tana dariya. Ai mu je ma ki raka na karɓo ɗiki na a gurin tela na, su zan sa. Idanunta a kanta, ta ce abin nema ya sami kenan. Sai dai matsalar babu mota a hannuna, kuma mun yi da shi sai dare zai kawo min ita. Ba damuwa, akwai motocin ɗaukan ƙawayen amarya ai. Ta yi sa'a telan ya gama mata ɗinkinta, ta karɓa ta taho gida. Tana addu'ar Allah ya sa kada Hajiya ta hana ta zuwa dinner nan. Bata sanar da ita ba, sai da ta bari dadinta ya dawo har ɗakinsa ta same shi ta wani marairaici. Lafiya uwata, na san matsalar ki bata wuce kuɗi ba ko? Gaya min nawa kike so. Amma kada ki sanar da mahaifiyarki, yanzu sai na tura miki. Ni Daddy ba kuɗi nake so ba. To ina jinki, me kike so? Ƙawata ce ake bikinta yau, shine nake son zuwa. Amma dai ba dinner ba ko? Dinner ce Daddy, dan Allah ka bar ni na je, wallahi da wuri zan dawo. Shiru yayi, san baya son tana fita da daddare, to amma kuma ya san idan ya hana ta ba za ta ji daɗi ba. Ƙarshen ta ma ta ta kuka. To shikenan za ki je, amma ki dawo da wuri. Yawwa, ban ga motar ki ba. Tana gun ya Ahmad, tunda ya kai ni makaranta da safe na ce ya tafi da ita. To ki je, ƙarfe 8:30 zan ce ya je ya ɗauko ki. Ta ɓata rai, 8:30 Daddy, ƙila ma lokacin aka fara. Uwata bana son fitar daren nan. Zan bar ki ne kawai, amma har ki je ki dawo ba ni da kwanciyar hankali. Haba Daddy, trust me, wallahi babu abin da zai same ni. Ok, amma kada ki wuce 9. Ta amsa masa da to kawai. Da in dai Ahmad ne zai je ya ɗauko ta, shi ma yana nasu bikin, sosai ta gan shi kawai. Daddy, ina son kuɗin liƙi. Ya nuna mata drawer gurin gadonsa. Je ki ɗauko abin da zai ishe ki. Ta nufi gurin. Rafa ‘yan ɗari ɗari ta ɗauka guda biyu. Yana kallon ta ya ce ki ƙara ɗaya. Ta kuma ɗaukar ɗayan, 30,000 kenan. Da tsallen murna ta kamar wata ƙaramar yarinya ta koma ɗakinta, ta soma shiryawa. Da kanta ta yi wa kanta kwalliya, ta sa doguwar rigar les, ɗinkin ya karɓe ta. Kusan awa ɗaya ta kwashe tana shiri ta fito da sauri, kamar ita ce amaryar. Mayafin da za ta saka shara-shara ne, sai ta sa shi a jaka ta ɗauko mai kauri ta yafa. A ɗaki ta iske Hajiya tana azkar ɗin yamma, idanunta akan ‘yar tata. Ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Hajiya, za mu je biki. Idanta a kanta. Biki iwar haka ana dab da kiran magariba? Ta yi shiru. Dinner za ki ko? Nan ma ta yi shiru. To ba za ki ba. Gabanta ya faɗi. Duk wannan uwar kwalliyar da ta ci a ce ba za ta fita ba? Hajiya, dan Allah ki banni, da wuri zan dawo, sannan na ce ba za ki ba. Kin daina zuwa dinner. Idan har dan Allah za ki, ki bari gobe ki je musu wuni. Tuna hawaye soma bin kuncinta. Daddy ya shigo, duk tunaninsa ta tafi ma. Sai ya same ta a durƙushe a gaban mahaifiyarta, idanunta na fidda ƙwalla. Da sauri ya ce ya haka, sai ta sa kuka. Cewa ne ba za ta je ba. Ki bar ta ta je. Na ce ta dawo da wuri taran dare. Za ta ƙara magana ya ce haba Amina, na gama magana. Motar tana gurin Ahmad. Zan ce 9 ya je ya ɗauko ta ya dawo da ita gida. Ya ƙarasa inda take yana faɗin tashi uwata, bari kuka. Kin ga zaki ɓata kwalliyarki. Tashi ki tafi kin ji? Ta ji daɗin hakan har ranta. Ɗaki ta dawo ta ƙara gyara kwalliyarta sannan ta fito. Dan ta ji daɗin fashin sallar da take yi, babu abin da zai sa ta ɓata kwalliyarta. Hajiya ta dubi daɗin. Wallahi ina guje maka da na sani. Dan me zaka biyo farin cikinta, alhalin ka san ba akan gaskiya take ba? Yarinya balagaggiya ta fita daga gida dab da magariba? Kana kallon ta wai har kana faɗin ta dawo da ƙarfe 9? Duk abin da muke gudan mata ƙarfe 9 a yanzu ma zai iya faruwa da ita. Ya soma hasala, ya isa haka Amina. Idan ba za ki faɗi alkhairi akan ta ba to ki shiru. Insha Allahu lafiya lau za ta dawo. Ya fice daga ɗakin. Ta sunkuyar da kanta cikin jimamin abin. Lamarin yarinyar nan yana bata mamaki, kuma tana tsoro da guje masa abin da zai faru nan gaba. Shi yasa take yawan yi mata addu'a. A yanzu ma cewa tai Allah ya shirya, ta ci gaba da azkar ɗinta. Tana fitowa haraba gidan ta kwaɗa wa Bala direba kira. Je ka yanzu nan ka samo min a daidaita sahu. Ba na son wanda ya sha jiki, sabo za ka samo min kuma mai kiɗa. Sannan kada ka ɗauko min dattijo, an gama ranki ya daɗe. Ya fita da sauri. Ta koma can gefe parking space da wasu kujerun roba suke, ta zauna tare da ɗauko wayarta. Ta kira Shamsiya. To kwatanta min gurin kawai sai na wuce, na ga lokaci ya ja. A'a, ki zo gidan su amaryar. Don muna can sai yanzu abokan ango ma suka fara zuwa, ba a ma fara ɗaukar mutane ba tukunna.
Ta ji ranta babu daɗi. Ita da take da takaitaccen lokaci, idan ba a fara da wuri ba ya za ta yi? Yanzu bai fa ana farawa za ta taho ba kenan. Ranki ya daɗe, an samu. Ta miƙe ta buɗe jaka, ta ɗauko 1,000 ta miƙa masa. Na gode, na gode ‘'yan lelan Alhaji. Allah ya sa ki fi haka. Har ta fita gate yana biye da ita yana mata kirari. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.